Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Dalili na biyar kuma shi ne samuwar fina-finan batsa. Yahudawa sun ƙarfafa abin ta hanyar jefo mana mugayen fina-finai na batsa ta hanyar kasa-kasai ko tauraron 'yan Adam. Tun suna turawa kyauta har yau abin ya zama da kuɗi ake saya ta intanet saboda raja'ar da mutane suka yi a kansa. Irin wannan fina-finan zallar abin da suke nunawa shi ne salo-salo na yadda jinsi ɗaya za su biya buƙatarsu da juna cikin sauƙi. Waɗannan suna cikin abubuwan da suka taimaka ƙwarai wajen yaɗuwar wannan cuta ta maɗigo. Duk da cewa Shaiɗan la'anannen Allah shi ya kawo mana tallar wannan masifa, to amma fa a zamanin 'yan uwansa Yahudawa sun taimaka. Matsalolin da maɗigo ke haifarwa masu yin ta su ne kamar haka. Na farko, yana haifar da mugun ciwon mara. Duk yadda masu maɗigo suka kai ga dabara da ƙwarewa, ba za su taɓa kasancewa kamar suna tare da namiji ba. Hakan kuma yana nufin wannan ruwan yana taruwa ne a mararsu a hankali kuma yana daskarewa har ya taru ya zame musu ciwo mai tsanani mara jin magani. Na biyu kuma shi ne yana haifar da cuta tun daga farji har izuwa mahaifa, wadda wannan cutar kuma tana iya hana haihuwa kwata-kwata, baya ga gusar musu da sha'awa na maza. Na uku, yana haifar da ciwon nan na hanji. Wannan cutar na hanji ita ke haifar da gudawa ba tsayawa, sai dai ka ga mutum na tsiyayewa. Na huɗu, yana sanya ciwon ruhi. Ciwon ruhi ba ciwo ne da ake sha masa magani ko allura ba, ciwo ne da yake ƙeƙashe zuciya ya sanya imani ya fita daga cikinta, ya zamo ɗan adam ya fita daga haddin mutane, yana kuma iya aikata abin da dabbobi ma za su iya aikatawa ba. Na biyar kuma yana haifar da cutar mantuwa. Mutum ba zai iya riƙe abu ba a ƙwaƙwalwarsa ba. Misali, za ka iya abu yanzu da shi, amma zuwa anjima zai manta. Sannan kuma yana rage kaifin basira, yana rage musu sha'awar mazan aurensu, yana taimakawa wajen yaɗuwar cutar sida wato ƙanjamau, yana kashe musu sha'awa gaba ɗaya, yana kashe aure, yana kashe zuciyar masu yinsa. Allah ya sa mu dace, amin. Allah ya tsare mu daga wannan harka ta maɗigo, amin.